Har dai ba kuɗi ba, babu abin da ake zuwa a je a yi investing a company. Misali, ka sai hannun jari ko kuma share, dole sai dai kuɗi ko? To kun ga anan ma amsan ma ba ma sai na wahalar da kaina wajen buɗa muku cewar menene SDA din ba, saboda shi SDA kawai mu kalle shi a matsayin kuɗi ne wanda yake da value, ba price ba, wanda yake da value. So amma kun san saboda Yahuda wannan abubuwan da suka wannan dai, dole dai ba zai tafi a matsayin currency din yadda ake so ba. Amma menene? Yana taka rawa irin ta kuɗi, kuma zai ci gaba da taka rawa irin ta kuɗin. Kun san yadda duniyan nan take, idan ba da siyasa ba, su ma ba za su iya samu su achieving din abin da suke so su achieving ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya, sannan mu gaya wa mutanen mu cewa SDA din su yana da matukar daraja, su rike abun su, yana da matukar value, su rike abun su, su daina fitowa suna sai da shi akan ₦50 50 din nan, babu daɗi ba. Wasu suna cewa sun daina fitowa su gaya mutane cewa su wannan saboda suna da hankali. A'a, duk lokacin da ya zamanto aka ce an taho daga nan gurin za a je can gurin, to fa dole akwai waɗanda ake buƙatar a ringa guiding ɗinsu. Domin menene? Kar su je su ringa yin abin da ba daidai ba. To irin wannan shine dalilin da yasa za ku ji ana ta faman magana cewar ku rike abun ku, hold your Sidra, hold your Pi and some sauran other coins da mutum ya riga ya mine. Duk lokacin da aka tashi busa wa kasuwar crypto rai, mutane za su yi mamaki, za a yi bull run ɗin da ba a taɓa yi ba. Amma ta ina da ina kuɗin za su ziraro? Yana da kyau sai ɗan baiwa tambaya ce za ka iya amsa da kanka. Menene da menene ake jira su zo kafin a yi bull run ɗin? Ana jiran sabon kuɗi ko? To menene sabon kuɗin? Mutane har yau har gobe ana gaya musu cewa Pi Network da Sidra su WDC su ne kuɗaɗen da mutane za a dawo a ringa amfani da su gobe. Shi yasa mutane har yau har gobe ma ba ma su gane ma menene muhimmancin QR code ba, da kuma yanda za a yi wannan ɗinsa scanner da sauran abubuwa. Saboda yanzu so ake maganar ma wai ko ka zo ka na ce karanto min account number, kana karanto min ka je kai mistake, na je ne error transfer. Ga QR code nan zan yi scanning. Za mu ga China duk sun riga sun waye da waɗannan abubuwan, an riga an wuce wannan zancen. Kawai menene? ATM ɗinka, wayar ka kawai zaka je kawai ka ɗauka, kana ɗauka sai me? Sai ka tura mutum abin da zaka tura mai. To fa irin wannan rayuwar fa ake so a koma. Amma mu arewacin Najeriya kuma Najeriya ba ma mu fahimci kenan ma ina ake so a je ba. To ai kamar ba mu fahimta din bane ba, wanda inda mun fahimta na san hakan ba ta zo ta ringa kasancewa ba. So za mu ci gaba da bayani akan contribution insha Allahu rabbi, wanda yau zan ɗan yi magana akan Quantum Agriculture and Financial Technology, wato project ɗinmu kenan insha Allah, wanda ba wai project ɗina bane ba, project ɗinmu ne gabaki ɗaya. Saboda wannan project ɗin ya zo ne domin ya tallafa wa manoma da kayan zamani da kuma menene, wanda abubuwan da aka wannan ɗin project ɗin wanda zai tafi a kansa shine akwai community, kun ga mutane kenan waɗanda manoma da sauran abubuwa. Sannan kuma harkar noma shine agriculture, sai kuma menene? Finance, sai kuma menene? Sai kuma technology. Kun ga waɗannan abubuwan da aka haɗa guda huɗu, wanda insha Allahu rabbu waɗannan abubuwan guda huɗu, in Allah ya so ya yarda, da su za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu samu domin ci gaban arewacin Najeriya da ma Afirkan baki ɗaya. Saboda mu wannan kamfanin muna so a duniya ne ya zamanto cewar ya riga ya sanu, za mu iya yin abubuwa mabambanta, ba wai iya a nan Najeriya ba ko kuma arewacin Najeriya. A'a, Allah ne ba mu dama domin menene? Mu samu mu yi abubuwan da ya kamata a ce mun yi. A muna ganin cewar a kudu ne kamfanonuwa suke da yawa a lot. So mu ma yanzu gashi sai Allah ya kawo mana dama ta wannan ɓangaren Sidra Star. Ga project nan, harkar noma, kiwo, wanda za mu kawo abubuwa mabambanta na technology, wanda cewar za mu yi noma cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Manoma waɗanda suke buƙatar tallafi a tallafa musu. Domin menene? Mu ga ci gaban arewacin Najeriya. Dalilin wannan project ɗin kenan, dalilin fito da wannan project ɗin kenan. A'a, mun sani cewar duniya tana juya ne, ana ta faman harkar ƙyale-ƙyale. So amma ana ta ƙyale-ƙyalen, ɗan uwa, kuma ana maganar dole in an gama ƙyale-ƙyalen za a zo maganar menene? Ciki ko? To idan ba mu zo mun yi san yanda muka yi producing ɗin abubuwa masu kyau wanda cewar Mutanenmu za su ci ba tare da wani chemical a ciki wanda zai ringa affecting ɗin lafiyansu ba. To kun ga zai zamanto cewar akwai wannan. To shi yasa muka ga cewar ganin mu fito da wannan company mai suna Content Agriculture and Financial Technology, insha Allahu Rabbi, da ƙarfin Ubangiji wannan project ɗin zai shiga inda ma ba a taɓa tunani ba, insha Allahu Rabbi. Wanda kuma mutane, abin da yasa muke ce muku ku je ku yi contribution ko ba a wannan project din ba, wanda kuma insha Allahu Rabbi kafin na gama wannan update din, kafin na gama wannan lecture din, insha Allahu Rabbi zan zayyano muku kamfanonuwa kamar guda uku, insha Allahu Rabbi, wanda na tabbatar da cewar ga abin da za su yi, ga kuma hanyar da suka ɗauko, wanda cewar su ma dai sun zo ne domin ci gaban arewacin Najeriya da ma Najeriya daga baki ɗaya. Wanda mu yanzu duk yaƙin da zamu yi, zamu fara yin yaƙi ne akan menene? Arewacin Najeriya. Mu samo wa da kanmu abubuwan da cewar idan mun zo da shi ba a isa a wannan a kalle mu a rena mu ko kuma wani abubuwa. Wanda kuma wannan opportunity ne ya riga ya zo tun a yanzu, as earlier as ka zo ka yi abin da ya kamata ka yi. Sayar da Sidra ba zai sa ka zama mai kuɗi ba, barinsa ba zai sa ka zama mai kuɗi ba. The only solution, abin da za ka yi shine ka ɗauka Sidiran ka je kai contribution, ko kuma ka ɗauka Sidiran ka je kai investing. Musamman idan kai contribution, za a idan aka yi tokenizing ɗin kamfanin, za a baka menene? Za a baka 90, za a baka misali 100% abin da ka zo ka wannan ɗinka a ciki, za a baka 10%, wanda 10% ɗin nan idan ma ka juya shi zai iya mayar maka da zai iya mayar maka da abin da ka zo ka saka a ciki. Misali yanzu ka zo ka yi contribution a cikin Content Agriculture and Financial Technology, misali aka baka token ɗin wanda za a yi, wanda za mu mai lakabi da cube ko kuma QAF. Wannan QAF ɗin nan, wannan zai zamanto cewar an baka shi. Idan ka tashi zaka yi swapping ɗinsa, kana yin swapping ɗinsa a lokacin farko ma zaka iya kame da sidirarka ko kuma ka ma ci riba a haka. Kuma already kana da 9% wanda yake a hannun core team a ajiye a wurin su, wanda za a ringa juya maka shi, da shi za a ringa samu ana juya shi a wannan kamfanin, ana samun, kana samun profit, ana turo maka profit ɗinka. Ya danganta, it depends da wannan lokaci ne, wata ne, shekara ne, za a ringa biyan mutum profit ɗinsa, insha Allahu Rabbi. Wanda kuma kun ga a cikin tafiyar za mu ga akwai abubuwa mabambanta, wanda idan kuma investing za ka yi, shi kuma investing kaga misali sai kamfani misali kamar Content Agriculture ya riga ya fito kasuwa, an yi launching ɗinsa. Idan aka yi launching ɗinsa, to kai kuma a lokacin ne za ka iya zuwa ka ce za ka ɗauka wani abu. Misali ka ɗauki Sidra ɗinka ka ce za ka yi kamar za ka yi, me ake kiran abun, za ka je ka yi investing. Misali za ka zo ka siye coins ɗin Content Agriculture, za ka siye shi. Idan ka siye shi, kai holding ɗinsa, domin idan kai holding ɗinsa, da zarar kamfani ya riga ya fara aiki, kun ga kenan menene, ana transaction da wannan abun. Misali ana biyan ma'aikata a salary da wannan, sannan ana irin dai transaction dai haka, buy and selling and good and what and services da sauran abubuwa, wanda kun ga cewar dole coins ɗin zai ringa tashi, yana tashi, yana tashi. To kaga kai wanda ka zo kai investing bayan sai da aka riga aka yi tokenizing ɗin kamfanin, kai kuma a nan gurin zaka fara samun profit ɗinka. Wanda shi kuma wanda ya contribution, wanda ana yin launching ɗin aka yi distributing, aka biyo kowa nashi, to daga lokacin za ma ka iya fara ƙirga ribar ka, insha Allahu Rabbi. Wanda kuma kaga already kana da 90% wanda yake kulla a hannun core team, wanda kaga ko ba daɗe ko ba jima nan ma za a ringa sallamar ka, ana sallamar ka, kamfani yana aiki, ana samun kuɗin shiga, ana samun riba, kai ma za a ringa sallamar ka a nan gurin. To sai kuma zan dama na ce zan ɗan yi bayani a gurguje, wanda alhamdulillah, alhamdulillah, muna matuƙar godiya ga waɗanda suka yi mana contributing sosai da sosai a cikin Content Agriculture, musamman mutanenmu na arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wanda akwai a lot mutane mabambanta daga ƙasashe mabambanta, ƙasar China, ƙasar ina ne, India, sosai mutane sun yi mana contribution, irin su Niger, Kamaru da Chad, duk dai mutanenmu dai waɗanda na ƙasashe mabambanta, an samu ana ta yin contribution Sosai a cikin wannan project din, wanda kuma gaskiya dai project ɗin nan ya fito da farin jini sosai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu abin da zamu cewa Allah sai godiya. Muna ta godiya ga ni'ima da kuma falala da muka gani a cikin tafiyar wannan project. So Allah Ubangiji ya ƙara riko da hannunmu domin wannan project ya shiga inda ba ma a tunani. So alhamdulillah, a soft yau kenan, a iya a yau mun duba mun ga an samu an yi mana contribution ɗin Sidra guda 52,175. So alhamdulillah, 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 muna matuƙar godiya ga mutanenmu waɗanda suka zo suka yi mana contribution. Sai da ku za mu tsaya, in babu ku babu mu, ku ɗin ku ne mu, mu ɗin mu ne ku. So alhamdulillah, muna matuƙar godiya. Wanda kuma dama na yi bayani na ce zan kawo mana wasu project wanda su ma suna da matuƙar kyau, suna da matuƙar amfani. Mutane ya kamata a ce su je su yi contribution a cikin waɗannan project ɗin. Ga su kamar haka: akwai Agency Online Service and Tech Solution, wanda wannan project ɗin project ne na CEO Uga Isiyaku, wanda suka yi partnering da Sadiq Smart Digital, wanda kuma mutane suna ganin link ɗin yana yawo sosai da sosai. Yana da kyau mu zo mu ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kamfanonuwan da za mu fito da su a arewacin Najeriya da ma Najeriya shine zai sa gobe a kalli Najeriya a matsayin cewa ta san me take yi, saboda 'yan ƙasarta sun riga sun fahimci menene za a juya, sun fahimci menene revolution ɗin da yake zuwa, ko kuma mu ce ya mazo, domin 2026 ɗin nan shekara ce ta juyi, shekara ce ta juyi tsakanin mai kuɗi da talaka. Kana talaka, an yi juyi, kana da waɗannan abubuwan, to za ka koma sama ne. Shi talakan da yake takama da naira ko kuma wata dala, dole ƙasa zai yi, saboda an riga an wuce shi lissafi. To lissafin muke so, tun da an wuce shi mai kuɗin lissafi, ka zamanto cewa ka riƙe abubuwan da kake da su, lissafin nan ka wuce shi. Amma duk lokacin da ya zamanto kana ɗebo Pi ɗinka ko Sidra ɗinka, kana zuwa kana zubar da su a banza da wofi, to fa an wuce ka lissafi ne. Kai da ya kamata a ce ka wuce wani lissafi, to an riga an wuce ka lissafi, tunda babu amfanin siyarwar. Ka jira ecosystem ya fara aiki, ka jira ecosystem ɗin Pi ya fara aiki, ka jira ecosystem ɗin Sidra ya fara aiki. Nan zaka sha mamaki, nan zaka sha mamaki, nan zaka ƙirga abin da kawai dai mu ƙara godewa Allah da ma ya sa muka tsinci kanmu a ciki. To ya za kuma Allah yana baka ni'ima a hannunka kuma kana nuna kamar baka so? Domin sayarwar da kake kamar kana nuna cewar baka so ne. Mu gane ita matsala, idan mutum kullum a koda yaushe kana kirawo wa kanka matsala, kuma in matsala ta zo dole sai ka yi solving ɗinta a lokacin da ma bai kamata ba ka ce sai ka yi solving ɗinta, to za ka yi ta ɗaukan abubuwanka ne kana sayarwa. At the end kuma a zo a yi launching baka da komai, za ka zo ka shiga kogin da na sani ne, saboda rayuwar da za a koma rayuwa ce wacce ko mutum ya ki ko mutum ya so, abubuwa ne za su yi tsada. Gaskiyar ake gaya mu. To amma ya zamanto a ce kana da abin da idan an shiga wannan rayuwar kana da abin da ba kai ba, ƴan uwanka, ƴan uwan ƴan uwanka ma, insha Allahu rabbi za ka fitar da su daga cikin wani ƙangi. Shine abin da yasa muke cewa ku riƙe. Ba wai muna cewa ku riƙe in kun riƙe ni fa ba fa wani za ku yi ba. Ba kiran Almustapha ya ku ce, "Almustapha, turo mana wallet address ɗinsa ko maka Sidra" ba. No, ba wannan zancen. Ba kuma kiran Malam Abubakar Sadiq za ku ce ya ba ku address ku sami Sidra. Babu ko ɗaya daga ciki. A'a, ka riƙe saboda kanka, saboda iyayenka, saboda ƴan uwanka, saboda unguwarku, society ɗinka kenan, ko kuma a ce community ɗinka. Saboda waɗannan abubuwan muke ce ma ka riƙe, saboda gobe ka samu abin da idan ka zo kai magana za a saurare ka. Wasu ba experience ɗin ne ba su da shi ba, wasu ba ilimin da za su yi magana a saurara ne ba su da shi ba. Kawai rikici ne na menene? Rikici ne na kuɗi. Ba ka da ƙumbar susa, ba ka da abin da idan kai magana ko ƙarya ka faɗa a ce eh. Amma kai ka san cewar wani mai kuɗin ma zai zo ya zabga maka ita ne, amma saboda babu yadda za ka yi, kana buƙatar wani abu a tattare da shi, haka za ka kwantar da kai ka ce, "Allah ya taimake ka." Haka ne, ƙaryar fa maka fa, kai ka san kuma ƙaryar ce, amma ba yanda za ka yi saboda kana buƙatar wani abu a tattare. To me yasa kai ba yanzu ana nuna maka cewar wannan abun is something something something, kuma something ɗin ma big, me yasa ba za ka haƙura ka riƙe ba? Just try to hold. Mu riƙe ɗin.
Ba tsunkunan mu zai ba, kawai mu riƙe. Ka manta da shi kawai. Safiya ta yi, ka je ka dangwali biyunka, ka yi gaba, ka shiga rayuwarka. Shi ne abin da ake so a nuna muku. Idan ka tara, ka tafi ka je ka contributing. Wannan contributing din shine zai sa ka ƙara zama hamshaki hamshaki. Ka yi investing, ka yi contributing a wannan kamfanin, ka yi contributing a wancan kamfanin, ka yi contributing a wancan kamfanin. To duk lokacin da ya zama to cewa profit, idan misali wannan kamfanin an samu losing a wannan lokacin, wancan za a zaka menene, za a samu profit. Tunda haka kasuwanci yake. Su kansu masu kuɗin da muke gani yanzu suna siyan guri ne tun bai da daraja su riƙe shi. To maimakon ɗan uwa pioneers Sidranians ku ringa ɗiban kayan kuna siyarwa, gwanda ku je ku ringa siya, ku je ku ringa siya, gwanda ku ringa siya, ku ta kwasan shi. Waɗanda ba su san me suke yi din ba su ta fitowa suna sayarwa, ku kuma ku ta ɗiba. To amma abin ne babu daɗi ya zama to a ce wai masu kuɗin da ake wannan ɗinsu, waɗanda ake yin manipulation ɗin mutane, su ne suke zuwa suke ƙara ɗiba. Ana nuna muku ku talakawa ku riƙe, ku kuke da abin, masu kuɗin ba su da shi, dole sai sun zo inda kuke sannan za su samu. To sun zo sun muku wayo sun karɓa. Gwanda kai ma ya zamanto kana yin mining ɗin kuma kana siya. Shine dai a shawarci mutane.